Ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba da 'yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin fatawa a wannan rana tamu mai tarin albarka, ranar Lahadi, wato 10 ga watan 7, hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 17 ga watan 3 miladiya. Ta wannan kafa mai albarka ta Afirka TV 3, kamar yadda aka saba a ɗabi'ance, mukan fara da abin da ke akwai hannu na fatawa kamin shigowar kiran 'yan uwa akan abin da suka shige musu duhu ko suke neman ƙarin haske a kan shi game da sha'anin addini ko rayuwa. To mai tambayan nan bai fitar da abin ba sosai sosai yadda ya kamata, amma dai kamar na fahimci tambayar yana cewa malam mace ce ta rasu, ba ta da kowa sai ya mace, sai kuma wan mijinta. Wato mijinta ya rasu kenan, sai wan mijinta. Sai aka raba dukiyar biyu, aka ba yarta rabi, shi kuma wan mijinta rabi. Ya ce to shi wan mijin yana da gado? To ina fahimce shi dai kaman ita wannan matar ba ta da uwa a raye, ba ta da uba a raye, ba ta da 'yan uwa ƙila shaƙiƙai ko li'abbai ko ammaye ko 'ya'yan ammaye ko 'ya'yan 'yan uwa shaƙiƙai ko li'abbai, ƙila haka yake nufi. To shi dai wan miji ai bai cikin masu gado, baya cikin masu gado, wan miji baya gado, amma ita ya tana gado. Da haka idan ya ta kaɗaita ita kaɗai, ya zama ya ce kawai aka bari ita kaɗai, tana gadon rabin dukiya ta uba ko ta uwa. In ta kaɗaita ita kaɗai ya mace tana gadon rabin dukiya. To in babu wani asibi, ita wannan dukiya ina za a kai ta? An raba ta biyu, an ba da rabi ga ya. To yau magana ce irin ta ƙoƙarin malamai, tun daga shi yadda baitul malin na musulmi ya zama yanzu. Baitul mali ne wanda ba da ma'anar baitul mali irin na musulunci ba, baitul mali ne wanda wato ba lalai ba ne ba. Idan an ɗauke shi an raba dukiyan nan biyu, an ba ya rabi, abin da ya rage a kai shi baitul malin na musulmi, kuma baitul malin Ya zama mai amfani ga al'umman musulmi. Balma yanzu abin ya fi rinjaye ga zalunce-zalunce da kwashe-kwashen abubuwa na zalunci, kila ana iya kaiwa wani wanda ke nesan nesan abin ma ya cinye shi haka. To koko dai su ijtihadin alƙalan ne, koko ya abin yake, wallahu alam. Amma dai masu gado gaba ɗaya a cikin maza, masu gado a cikin maza duka guda 10 ne, wato a haɗe ba a rarraba ba, guda 10 ne. In ka rarraba su za ka samu mutum 15. To ciki ba wannan a uwan miji ko ƙanan miji, babu shi ciki. Haka duk inda ka laluba cikin 10n nan, a cikin 15 ɗin nan baka samu mutum ba cikin magada, to baya ciki. Masu gado daga cikin magada su 10 ne a haɗe, kamar yadda na ce, in an rarrabe su 15 ne. Wato alwarithuna minar rijali 10 ala al'umum wa ala tafsil 15. Na farko shine wato uba, daga nan sai uban uba, wannan su biyu, wato sai ɗa sai ɗan ɗa, wato ɗa da ɗan da ya haifa ko da sun yi ƙasa. Nan kuma uba da uban uba, wato kaka na wajen uba ko da sun yi sama, kaji guda huɗu. To sai ɗan uwa shaƙiƙi, malam ke nihi shine asali. To a nan sai ɗan uwa li'abbi da li'ummi suka shigo. Sannan sai wato ɗan ɗan uwa shaƙiƙi shine asali, sai ɗan uwa li'abbi, wato ɗan ɗan uwa li'abbi ya shigo. Daga nan sai ammi, wato wan uba shaƙiƙi ake nufi, wan uba shaƙiƙi, sai wan uba li'abbi ya shigo. Sai ɗan wan uba shaƙiƙi, wato ɗan ammi shaƙiƙi, shi kuma ɗan ammi li'abbi ya shigo a ciki. Daga nan sai miji, daga nan sai maulan ni'ima, wato wanda ya yanci, wanda ya yanta bawa, bawan ya mutu ba shi da kowa, sai maulan ni'ima ya zo sai ya gaje shi ma da asibci ya cinye dukiyar duka. Wannan su ne 15 daga cikin maza. Kaji ciki babu ƙanin miji ko wan miji, bai gado ciki. Bilmunasaba kuma sai mu ce masu gado cikin mata su kuma guda bakwai ne, su bakwai ne, wato in ka haɗe su. Amma in ka rarrabe za su baka mutum 10. Asali su bakwai ne, amma aka sa darasa su 10 za su baka. Wato mata ka ce ya ta tsatso, sai ka ce ɗiyar ɗa, wato shi ma ɗan na tsatso. To daga nan sai uwa. To a wajen uwa sai uwar uwa ta shigo, sai uwar uba ta shigo, wato na wato kaman rassa. To daga nan sai ‘yar uwa shaƙiƙiya. Daga ‘yar uwa shaƙiƙiya sai ‘yar uwa li'abbiya da li'ummiya suka shigo. Daga nan sai mata, sai kuma wato maulatun ni'imati, wato mace wacce ta ba da ‘yanci ga bawa ko baiwa, bawan ko baiwa suka mutu ba su da mai gadonsu. Su kuma su ne wannan masu gado daga cikin mata guda 10. Duk inda ka laluba ba ka ji ɗaya daga cikinsu ba wannan, to wannan ba ta cikin magada. Cikin magada ka laluba cikin 10 nan baka samu ba, to ba ta ciki. Idan duka masu gado 25 suka haɗu, duk kowa na nan, masu gado su 25 kowa yana nan, mazan can guda 15, matan nan guda 10, duk ya zama kowa na nan, to za a samu biyar a ciki su yi musu hajabu isƙatin gaba ɗaya. Mutum biyar za su yi gadon nan, saura duk ba za su yi gado ba. In duk kowa na nan cikin masu gado aka lissafa kowa yana nan, To kawai wanda za su yi gado shine uba da uwa da ɗa da ya da miji ko mata. In an samu duk magada suna nan, biyar ɗin nan kaɗai za su yi gado: uba, uwa, ɗa, ya, miji ko kuma mata. Miji in mace ce, mata in namiji ne magajin. In duk magada sun haɗu gaba ɗaya, to biyar nan za su yi gado. Haka ɓangaren maza idan ɓangaren mata, idan duka masu gado suka haɗu mata, to biyar za su yi gado. Masu gadon su mata guda 10 ne kamar da muka lissafa. To kawai idan suka haɗu, to za a samu magada ne guda biyar su yi masauran biyar ɗin hajibu isƙatin. Wato za a samu ya ta yi gado, a samu ‘yar ya ta yi gado, wato ya da ‘yar ɗa, ya ta tsatso, sai ɗiyar ɗa sai ta yi gado ita ma, saboda duk taron mata ne. Daga nan wato sai ‘yar uwa, ‘yar uwa shaƙiƙiya sai ta yi gado, wato sai uwa sai ta yi gado, daga nan sai mata. Su wannan suke gado in duk mata suna nan masu gado gaba ɗaya, su 10 nan kowa na nan. To kawai za su tura kowa, a samu ɗiya ta tsatso, a samu ɗiyar ɗa biyu kenan, a samu uwa uku kenan, a samu ‘yar uwa shaƙiƙiya huɗu kenan, a samu mata biyar kenan, sai su yi gado. To wannan dai shine a taƙaice. To menene alƙali ya gani ya ba da gado ga wan miji? Ila ita matan nan ba ta da kowa sai shi wan mijin nata, ƙila shi ne matsayin gadiyan nata, ƙila suka yi wani haɗin baki, amma da ƙila ma za a dubi abin kamar yadda alƙalai sukan tattauna a dibin maslaha ko mafita kan abin, da ƙila, wallahu a'lam. Amma dai a taƙaice ina ce maka dai wan miji bai gado, bai cikin lissafin magada da kaji mun lissafa mutum 15 a cikin mazaje. Wallahu ta'ala alam. To tambaya ta biyu yana cewa menene hukuncin amfani da hannun hagu a inda buƙatar hakan ta kama, kamar shan shayi da biredi ko shan shayi da wani kek ko wani abu? Za a sha ga hannun dama riƙe da wani abu, ga hannun hagu shi ma riƙe da wani abu. Ina ganin kamar wannan lalura ce ko uzuri za a iya yin haka. Gaskiya amfani da hannun hagu ba shi da kyau. Annabi mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya haramta musulmi ya yi amfani da hannun hagun shi a wajen cin abinci ko shan abin sha. A wajen dai gusar da najasa ne aka ce hannun hagu zai yi amfani, ko kuma inda hannun hagu zai taimaka ma dama a wajen tallabar wani abu na ci ko na sha. Wata ƙwarya mai nauyi za a tallaba a sha ruwa ko a sha nono ko a sha fura, a tallabo da hannun dama, ko za a cizgi wani abu hannun dama ya riƙa ma hannun hagu a yi wannan. Shi ma sai an tabbatar da an tsabtace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'kul ahadukum bishimalihi wala yashrab bishimalihi fa inna shaytana ya'kulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi. Akwai hadisi da ya zo inna shaytana wa awliya'ahu, shaydan da waliyan shaydan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, ina jin ki Malama Halima.
Yawwa, wai dama mutum ne kamar yanzu kana son aure a ranka, wani irin addu'a ya kamata ka yawaita yin sa har Allah ya baka wanda kake so kuma miji na gari ba?
Na'am, addu'a da mutum zai riƙa yi, Allah ta'ala ya ba shi mata ta gari ko Allah ya ba ta miji na gari?
Mijin aure, eh.
To insha Allah Malama Halima za mu tattauna wannan insha Allah.
To na gode malam.
To madalla.
Saboda haka wato sai ya zamo idan musulmi ya yi amfani da hannun damar shi a hannun hagun shi a wajen cin abinci ko shan abin sha, ya yi haram. Allah ya haramta haka. Hadisai da dama sun zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haramun ne hannun hagun musulmi ta kai ga bakin shi. Akwai Salamata bin al-Akwa ya ruwaito hadisi da ya ce muna wato zaune wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai wani mutum daga cikin maɗaukakan mutane ya ɗauki wani abinci ko kuma abin sha yana ci da hagu ko yana sha da hagu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mashi magana, ya ce la ta'kul. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A wato Malam Ibrahim daga Najeriya.
Malam Ibrahim, ina gajiya?
Alhamdulillah. Ina yin tuni tambayar dan jiya kan cewa akan yin family planning ga matar da take ciki da goyo, kuma jiya kana bayani kuma sai lokaci ya ƙure.
Ban ji ba sosai, Malam Ibrahim.
In ce jiya na ma tambaya akan kan cewa mace akan yin ciki da goyo za a yi family planning, kuma kana bayani kuma sai wannan shigo.
Of planning.
Eh, akan family planning ciki da goyo ba?
Oh. To sosai sosai, Malam Ibrahim.
Kayan bayani kuma sai wannan shigo.
Eh, ƙwarai ko. Eh, ana bayani wani abu ya shigo ko?
Eh, kuma ya kamanta baka ci gaba ba.
To eh, zan amsa wannan maganan Malam Ibrahim insha Allah ta'ala.
Eh, eh.
Eh, insha Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mashi kul bi yaminika, kul bi yaminika. Ya ce ma wannan babban mutum. Sai a cikin fushi da yake babba ne yana da girman kai, sai ce la astati, ba ni iyawa, ai ban iya sa damar. Ya faɗi wannan magana da girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa addu'a ya ce lastata'at, kada Allah sa ka iya, kada Allah sa ka iya. Wannan kalma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta zama addu'a gare shi, sai Allah ya karɓa, daga nan hannun shi ya bushe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Adam.
Malam ina wuni?
Na gajiya.
Ya gajiya ayyuka.
Alhamdulillah.
Hello?
Na'am, ina jin ka Malam Adam.
Yawa, malam tambaya na dangane da sallah ne da kai magana jiya yadda ake rama sallah.
Yadda ake ramakon sallah.
Eh, kamar sallar isha'i.
Eh.
Misali mutum ne ya samu raka'a biyu na farko.
Eh.
Sannan daga baya ya za a yi ya rama raka'o'i biyu ɗin? Shin zai karanta Fatiha da sura ne ko kuwa a Fatiha kawai zai karanta?
Na'am Malam Adam, insha Allah za mu tattauna wannan ɗin. Za mu tattauna insha Allah. Don haka sai addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kama shi. Ya ce la astati, Annabi ya ce la stata'ta, kada Allah saka iya. Hannun shi ta bushe ta koma kamar sanda. Daga wannan rana bai ƙara ɗaga hannun shi ta iya kaiwa ga bakin ba ta damar da ya ce bai iyawa. Wannan ya gwada kaushi da tsananin wato haramcin kai hannun hagu ga baki. Akwai hadisi can da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah baya ƙaunan mutane huɗu, bai son su, ba zai dube su ban alƙiyama ta tsaya, kuma ba zai tsarkake su ba. Mutanen huɗu ya ce mai girman kai, mutum wanda aka siffata shi da mai girman kai ke gare shi, wanda kowa ya ba shi wannan shaida cewa eh mutum ne mai girman kai, Allah baya son shi. Mutum na biyu shine wato marowaci, wanda kowa ya yarda cewa marowaci ne, in ana magana shi za a ce eh marowaci ne. Mutum na uku wato shine mai cin abinci da hannun hagu, masu shan biredi da shayi, dole sai an ɗauki Kofin shayi da hannun dama, sai an ciji biredi da hannun hagu. Sai dai a aje biredin a ƙasa, a ɗauki kofin a kurɓa, kuma a ɗauki biredin a ci. Haka za a yi, amma bai halatta ba ana kai hagu ga baki. Sai mutum na huɗu, wanda yake wato wanda ya zina da matan makocin shi. Wannan mutane guda huɗu Allah bai son su. To kalli yadda mai cin abinci da hagu ya shigo cikin wannan mugun jerin, ya shigo cikin jerin masu girman kai, ya shigo cikin jerin wato maha'inci da ya ha'inci makocin shi, ya shigo cikin wato mummunan jerin mafi wato ƙin mutane da Allah bai so, marowaci. Shi wannan mutane guda huɗu Allah baya son su. Kenan wato abu ne mai kyau musulmi ya nisanci amfani da hannun hagu. Zai yi amfani da hannun hagu kawai a wajen gusar da najasa, wanke bauli, wanke ba haya a mafitarsu ko a sutura ko a wani abu inda za a wanke wani abu na najasa, sai a amfani da hagu. Ita ma an gama a tabbatar da cewa an gyara ta. Amma dai da sunan kaiwa ga baki, to kun ji sifa ce daga cikin sifar shaidanu da kuma auliya shayatin din. Sifar shaidanu ce da masoyan shaidanu, mutum ya riƙa cin abinci da hannun hagu. Wato wannan koma bayanci ne. Wani abu da na lura da shi ma, wato mutanen da ba musulmi ba, kamar akwai waɗansu ƙabilu wanda ba musulmai ba ne ba, mana tabbata maka ga su ba musulmai ba ne ba, amma ba yadda za ka yi da su su kai hannun hagunsu a baki, kuma ba ta inda za ka yi da su ka ba su, ko kuma wato za su baka ka amsa da hagu, ba za su baka ba. Hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce wato kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ujibuhu tayammum fi kulli shay, fi tarajjulihi wa tana'ulihi. Wato damantawa na burge annabi a cikin komai, a cikin komai. In zai tsefe kai sai ya tsefe da hannun dama, in zai sa takalmi ya sa da hannun kafar dama, haka in zai ba da sai ya fara da dama, in zai amsa ya amsa. Komai annabi wato dama tana burge shi, in ba a cikin abubuwa kamar da malamai suke faɗa ba guda wato biyar. Shiga ban ɗaki ana shiga da ƙafa hagu ne, fita masallaci ana fita da ƙafa hagu ne, cire wando ana cirewa da ƙafa hagu ne, cire taguwa ana cirewa da hannun hagu ne, gusar da najasa, tsarki da sauran abubuwa ana yi da hannun hagu ne. In ban da wa'annan wurare guda biyar, to saura duk kowane wuri ana isti'malin wato hannun dama ne ko kafar dama. Saboda haka dole ne musulmi ya yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wato irin wannan. Tambayar malama Halimatu tana cewa wato wace addu'a ce ya kamata mutum ya yi Allah ta'ala, wato ga mace kenan, Allah ta'ala ya bata miji kuma na ƙwarai wanda take so, ko kuma shi ga namiji ya roƙi Allah ya bashi mata ta ƙwarai wacce yake so. To addu'an nan ga ta nan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani wadda ta gabata daga cikin addu'o'in annabawa. Wato wannan rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ka ba mu daga mazajen aurenmu ko kuma daga matayen aurenmu da zuri'ar da za ka ba mu kuma bayan mun samu matan ko mun samu mazan. Allah ka ba mu wato tsarkakakku masu faranta mana ciki in mun gansu, wato ƙurrata ayun, masu sa mu natsuwar ido, ai masu sa mu farin ciki in mun gansu, masu sa mu farin ciki in mun ji su, masu sa mu farin ciki in mun yi tunanin su, ya zama ba ma tuna su mu samu bakin ciki. Bari mu tsaya nan, ana gwada mana lokaci, in mun dawo sai mu ɗora insha Allah. Za mu tafi hutun rabin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Alo alo Afirka.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Kyakkyawan hoto. Taɓo ɓangarori daban-daban na rayuwa, ƙayatarwa, yaɗuwa, tasiri, yawan masu kallo, yaɗuwa sosai. Duk a Africa TV3. Yin talla a wajenmu yana nufin yaɗuwa sosai. Yin talla wajenmu yana nufin yawan yaɗuwa domin ɗaukan nauyin shirye-shirye da tallace-tallace. Ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Hutun rabin lokaci ya riske muna tattauna tambayar yar uwa Malama Halima, tana maganan wace addu'a ne ya kamata mace ta riƙa yi Allah Maɗaukakin Sarki ya bata miji nagari, ko in an aka sa wace addu'a ya kamata namiji ya yi Allah ya bashi mata ta gari. Na fara yi mana bayanin wannan addu'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana a cikin Alƙur'ani, da take ɗaya daga cikin addu'o'in annabawa ne, wato rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hablana, ya Allah ka ba mu, min azwajina, daga mazajen da zaka aura mana ko matan da zaka aura mana, wa dhurriyyatina, da kuma zuri'ar da zaka ba mu ta hanyar aure, qurrata a'yunin, Allah ka sa mana natsuwar ido. Waj'alna lil muttaqina imaman, kuma Allah ka sanya mu mu zamo mu ne jagorori na masu tsoron Allah. Wato ya zamo da ni da zuri'ata, ya Allah, mu riƙa jagoranta mutane a cikin aikin tsoronka, mu riƙa jagoranta al'umma cikin aikin ibada, aikin sallah, aikin karatun Alkur'ani da sauransu. Sannan akwai ɗaya addu'ar wadda Allah ya ba mu labari dai cikin addu'o'in annabawa ɗin, ya lissafo mana addu'o'i da suka yi daki-daki, sai ya ce wa Zakariya. Ya fara wato da addu'o'i tun daga Annabi Ibrahim ya taho Annabi Ayyub, wa Ayyuba idh nada rabbahu inni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Ya taho wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi. Ya taho sai ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja.
Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Da Annabi Zakariya da ya ambaci ma'alicin shi ya ce rabbi la tadarni fardan, Allah kar ka bani ni kadai, kar ka bani ni kadai, Allah ka bani mijin aure ko Allah ka bani mata aure, bayan haka nan kuma ka bani zuri'a, wa anta khairul warithina, Allah kai ne mafi alkhairin mai ba da magaji. Don kowane mutumin kirki na sanya bar wato ɗa na ƙwarai, ɗa na ƙwarai riba ce sosai. Idza mata al-insanu ko idza mata ibn adam, idza mata al-insanu shi fi inganta a hadisin, idza mata al-insanu in qata amaluhu illa min thalath, in dan adam ya mutu ayyukan shi sun yanke gaba ɗaya sai uku: ilmun yuntafa'u bihi, waladun salihun yad'u lahu. Da haka wannan addu'o'i guda biyu Malama Halima sai ki riƙe su: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama, sai kuma rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Akwai ɗaya addu'ar wata ke magamiya ce ta haɗa komi, karkire na addu'ar nan ganin kin saba ta kin iya ta da daɗewa, wato rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Babba addu'a ce, ita ce mafi alkhairin addu'o'i duka. Duk abin da mutum zai roki Allah to da wannan rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ita ce mafi daraja addu'o'i. Dan haka sai ki riƙe addu'o'in nan guda uku. In kina son ki tawassuli sai ki tawassuli da duk abubuwan da kika iya, sunayen Allah ne, karatun Alkur'ani ne, musamman hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim, sai ki hada sai ya zamo wato kin samu istiqama a cikin wannan. To Malam Ibrahim jiya ya yi tambaya kan wato a samu mace tana da gwannai, wato tana yawan tana saurin haihuwa, gashi tana da goyo, sannan kuma sai ciki ya zo. Ya ce to a irin wannan halin ya halatta a yi tsarin iyali? Na ce eh to tunda ai shi kowane allazi da nashi amanu, wani sai ya zo da kafaru ai, wani ma sai ya zo da ɗagau, allazi na ɗagau fil biladi, ko kowane allazi da nashi amanu, a kowane abu akwai wanda ya san shi. Tunda akwai malamai, likitoci, masana musulmai wanda suka san wannan layin game da sha'anin yadda za a ba mace shawara da ita da mijinta akan yadda za su yi tsarin yadda za a ceci rayuwar matar daga wahalar da take ciki, a ceci rayuwar abin da ke cikin cikin, a ceci rayuwa da lafiyar abin da kuma ake goyo, sai a samu shawara wadda ta dace ƙwaran gaske da kuma abin da ya kamata da halaccin mayan haka na irin yanayin. Na tabbata aka samu likita wanda yake musulmi kuma ya san irin tahaziri da tsoratarwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a kan maganan kashe 'ya'ya don gudun talauci. Wannan kalman wato wala taqtulu auladakum min imlaqin wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, magana ce karara, ba ta buƙatar wani zagaye-zagaye ko kewaye-kewaye ko wani tawili. Kar ku kashe 'ya'yanku, ai kar ku hana kanku haihuwa saboda kawai abincin da za ku ci, saboda kawai tsoron talauci. Allah ya ce nahanu narzuquhum wa iyyakum, a wata ayar ya ce nahanu narzuqukum wa iyyahum, don dai Allah ya gwada muku duk abin hannun shi yake. In dai arziki ne to bai halatta wani mutum saboda magana kuɗin makarantar yara, saboda matsaloli suna yawa, saboda kaza saboda kaza, wannan ba wani abu hannunka kai naka na ƙashin kanka, balantana ma wato ƙadarar ɗanka. Kaɗan kanka tukuna, rayuwarka kamar tebul take, Allah ya shirya maka ita, sai dai ka bi. Law annakum tatawakkaluna haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr at-tayru taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da za ku dogara ga Allah matuƙar yadda ya kamata a dogara gare shi, da Allah ya muku arziki irin yadda yake wa tsuntsaye arziki. Tsuntsu ya tashi cikin shi a dame, bai da shago, bai da gona, bai da ofis, bai da, amma ya tashi ya fita kuma sai ya dawo ƙoshe, kuma sai ya kama 'ya'yan shi. Tsuntsu bai kwana da yunwa. Allah ya ba mu tabbacin bai kwana da yunwa. Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ba wata dabba a bayan ƙasa face arzikinta na ga Allah. Ya alam mustaqarraha wa mustawda'aha, Kuma Allah ya san duk shige da ficinta da kai komanta, ya tsara mata rayuwa. Allah baya sabon aiki, duk ayyukan Allah tsafi ne, yayi ya gama. Saboda haka in dai dan gudun abin da za a yi a wannan rayuwa wanda za a ci ko a sha ko ɗaukan nauyi, to a dogara ga Allah. Matsalar shine ba mu dogara ga Allah, za mu tsaya muna dubara mu muna wayan mu, Allah ya ƙyale mu da shi. Amma ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare cewa law annakum, law ɗin nan harfu shauɗin ne, harafi ne na sharadi da taraji da tamanni. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, da dai ina ma a ce za ku dogara ga Allah matuƙa yadda ya kamata a dogara gare shi, la razaqakum, wallahi da yayi maku arziki, kama yarzuqu tayr. Kalli wannan magana. Saboda haka wato wallau istaqamu ala tariqati la asqainakum ma'an ghadaqa, da za ku tsaya ma hanya Allah dodar, da ya ciyar da ku komai cikin sauƙi. Amma tun da wahala ce ake gudu, Malam Ibrahim, ciwo ne, don zai zama ciwo, mace ga goyo ga ciki, akwai lalura gare ta ga cikin da ɗan, to sai a nemi shawarar likitoci musulmai. A irin wannan hali abu ya zama lalura, ana son a yi tsarin iyali, ya ake gani, sai ba da shawara yadda ya kamata. Amma in tsarin iyali ya zama lalura, ya zama halak a yi. Ma dama ya zama lalura, tsarin iyali ya zama halak. In kau don jin tsoron talauci ne, to bai halatta ba. Malam Adam yana cewa ramkon sallah, mutum ya zo sallar isha'i ya samu raka'a biyu ta ƙarshe, fatiha fatiha kawai ya samu. Ya ce to idan ya miƙe ya zai yi ramkon sallah, ya zai cika sallah? Cikawa zai yi. In ya miƙe raka'o'i biyu na ƙarshe zai yi. Raka'o'in shi biyu na ƙarshe mine ne? Fatiha fatiha ne kawai. Da haka zai yi karatu asirce, ya yi fatiha fatiha raka'o'i biyu, ya zauna ya tahiya ya sallame. Saboda sallah cikawa ce, saboda sallah cikawa ce, ba ramko ba ce ba. Masaba ta Malikiya da waɗansu wato masabobi sun tafi akan cewa sallah ramko ce, don haka suke wato in sun miƙe sai su maida wato gaba baya, raka'o'in su na farko sai su koma ƙarshe. Ya zama sun fara da fatiha fatiha kawai, sannan suka zo suka yi fatiha da sura, fatiha da sura. Wato raka'o'insu na farko fatiha fatiha ne a asirce, raka'o'insu na ƙarshe fatiha da sura, fatiha da sura a bayyane, wanda kamar ramko suka yi kenan. Amma na faɗa na maimaita cewa sallah ba ramko ba ce ba, sallah cikawa ce, cikawa ce. Inda ramko ce a ce lallai duk abin da ya mutum fauti sai ya ramka, da wanda ya zo ya samu ruku'u liman na duƙe, da bai samu raka'a ba. Amma an yadda ya tabbata a sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ya iske liman a ruku'ance ya duka ya riske shi, ya samu raka'a cikakka, tare da cewa kau ya rasa iƙama, ya rasa karatun fatiha, ya rasa tsayuwa don karatun fatiha, wannan fa duk farillai ne. Ya rasa karatun sura, ya rasa tsayuwa don karatun sura, wannan fa duk sunnoni ne. Ya rasa bayyanawa ko asartawa a wannan lokacin a cikin sura da fatiha duka, wannan sunnoni ne masu ƙarfi. Amma da haka aka ce ya samu cikakkar raka'a kun ba abin da zai ramka. Da haka sallah cikawa ce, in ka zo ka gina kan me za ka yi. Raka'o'in farko ake yin fatiha da sura, fatiha da sura. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, ina ji.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Na'am, ina jin ka.
Malam, ina tare da malam ko?
Eh, muna tare, ina jin ka.
Na'am. Allah, ina da tambaya.
Na'am.
Eh, tambaya na kan sanya haƙorin gwal da ake yi.
Sallah.
Wannan haƙorin gwal da maza da mata sukan sawa idan an je haji, akan sa haƙorin gwal.
Eh, haƙori na gol.
Eh, na'am.
To wannan tambaya na shine malam, haƙorin gwal ɗin da ake sa wannan, an ce idan an sa ba a cirewa.
Eh.
Kwata-kwata ba a cirewa, an sa shi har abada kenan.
Eh.
To kasancewa gol kuma dukiya ne, idan mutum ya mutu za a binne shi da shi haka nan ne, ko kuma dai za a cire gol ɗin nan a ba marayu magada kenan?
Na'am.
Tambayan kenan nawa. Sannan ina da ta biyu kuma.
Na'am. Ina jin kamar Isaka.
Tambaya na ta biyu shine malam, mace ce ta samu aka ce mijinta irin kamin nan da ake yi.
Eh.
Aka kama mijin, jami'an tsaro suka riƙe shi.
Eh.
Sai aka samu labarin mijin ya rasu.
Eh.
To sai ta zauna ta kaba. Bayan ta gama ta kaban, a sha wannan lokacin mijin bai rasu ba.
Eh.
Sai wani da Allah ya sa shi yana da sauran kwanaki da ya fita, sai ya ce ai mijin sai shekaran jiya nan ne ya rasu.
Eh.
Wancan kwanakin ta kaba da ta yi ɗin, ashe mijin bai rasu ba, sai shekaran jiya ne ta rasu.
Eh.
To malam, tambayan nawa nan shine za ta maimaita takaban ne ko yaya?
Na'am.
Assalamu alaikum, shine tambayan nawa akan makalla.
Malam Isaka.
Na malam.
Shi auren a kotu aka jingine shi koko a gida ne aka yi wata yarjejeniya aka ɗauka cewa kawai zai yi kyau Malam Isaka kaɗan ƙara bugowa mu ji yaya labarin mutuwar shi aka samu ta yi ta kaba, ba kotu aka je ba koko dai an yi ta jinkirin zuwa ba a ji labarin shi ba aka je kotu, kotu ta jingine auren ta yi wani aure. Zan so in ji in kotu ta shigo cikin abin ko kuwa a gida ne aka ji labari kawai aka aiwatar da abin da aka aiwatar. Zan so in ji wannan Malam Isa, ina sauraron ka. Saboda haka wato idan mutum ya zo ya iske aikin sallah sai ya gina bisa abin da ya riska. Raka'o'in shi na ƙarshe yadda ake yin raka'o'in ƙarshe haka zai yi su. Raka'o'in sallar shi zai ɗauka cewa wannan fatiha fatiha da ya samu su ne raka'o'in shi na farko, sai ya gina. Raka'o'in shi na ƙarshe menene su ma fatiha fatiha ne, sai ya gina su ya yi haka ya sallame. Shi ne abin da ya yi zama rajihan magana, magana mafi rinjaye da malamai suka tafi a kai. Wayan kana waccan magana ɗin ta a tashi a cika kamar yadda na gaya maka akwai ta, kuma za ka ga duk haka muka saba da ita a masabin malikiya da littattafan fiƙi da muke karantawa, to a haka abin yake. Amma dai ba ita bace magana mafi rinjaye. Mafi rinjaye din shine sallah cikawa ce. Idza ataytumu salata fala ta'tuha wa antum tas'auna wa atuha wa antum tamshuna ma adraktum fasalluhu wa ma fatakum fa atimmuhu. Wancan magana faqaduhu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Malam Abubakar.
Ina jin kakar makalla.
Na bismillah.
Hello.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina jin kamala Abubakar.
Kan zakka ne malam. Na samu kuɗi a wannan lokaci kamun kuma a wani lokaci kaɗan ya suka lalace ma hannuna, ni kuma ban yi zakka ba. Miliyan 2 ne tambayan da nake akan su kenan.
Na zakka Malam Abubakar.
Eh, zakka ne.
Na'am.
Kuɗi ne na samu ɗan wani lokaci ne ban yi zakka ba. Kuma kamun in abin gan shi ne suka lalace, shi ne ke tambaya akan wannan kuɗin yaya suke.
Eh. A kuɗin kace suka yi me?
Suka lalace ba ko sisi a hannu.
Suka lalace bayan sun cika sharuɗan zakka ba kai zakka ba.
Eh, miliyan 2 ne kuɗin.
Sun shekara cikakkar shekara kuma mulkin ka ne kuma sun kai nisabi.
A'a, ba su shekara ba. Ba shekara ba, amma sun kai maraba'in zakka.
Ai sai dole sai sun cika ƙa'idojin nan guda uku.
Ok.
Dole kuɗi su shekara, dole su zama mulkin mai su, dole su cika nisabi.
Ok, sun shekara.
Don haka nisabi sun kai nisabi 1,180,000 su ne kuɗin zakka bana, ko da 1,200,000 misali shine nisabi.
Na gane. Eh, sun kai lissafi.
Kaga miliyan 2 ta kai zakka.
Ok.
To.
Amma sai an tabbatar da cewa abin nan mulkin mutum ne, gashi hannun shi, ba wani mai bin shi ba shi ba komai, mulkin shi ne.
Ba a bina bashi, ba a bina bashi.
Yawwa, to sannan kuma sai sun shekara. To idan ba su shekara ba, to zakka ta saraya, Malam Abubakar. Zakka ta saraya. Idan kuɗi ba su cika ƙa'idojin nan guda uku ba, to zakka ta saraya. Wato babu zakka akan kuɗin da ba su zama mulkan kamilan ba, nisaban kamilan, kuma ya zama haulan kamilan, su cika wato nisabi cikakke, shekara cikakkiya. Allahumma sai idan wata urula ce, misali mutum ke mallaka, yana mallaka wata urula, ya saye ta don saidawa, kamar gida, gidan ya shekara ba a saida ba, ana saidawa sai mutum ya zakace, ya yi zakkar shekara guda, shikenan sai a ɗaura daga inda aka tsaya. Amma kuɗi su zo hannun mutum daga wata hanya wadda yake ba hanya ba ce ta urula, to zai sai wani abu da su, ko ya aje su, ko ya yi wata hidima, ko ya shiga kasuwanci, in sun shekara sai ya musu zakka. Sannan ina gani kamar inda ya tabbata ba su shekara ba, to zakka ba ta haye maka ba, Malam Abubakar. Sai dai kana iya tare da wani abu na sadaka ka yi dan godiya ga Allah da ya maka wannan buɗi, wannan kuɗi suka zo da kauri haka ka riƙe su, kana iya wani abu na hasafi ko ihsani a kai. Allah ya samu dace. Tambayar Malam Ishaqa akan magana haƙori na gold da mata suke sawa ko maza a bakinsu. Na ɗauka ma Malam Ishaqa zai yi magana ne akan wato al'amarin kasancewar wato shi baki waje ne, baki a cikin alwala waje ne, kamar fuska ne, kamar hannu ne, kamar ƙafa ne. Baki sai an kurkure shi wajen alwala, an tabbatar da an kurkura ruwa ya shiga, an sa yatsa an goggoga. Saboda haka to shi wannan haƙori da aka rufe shi da wannan gold ɗin, shi meye hukunci? To bari in jingine wannan hukuncin, mu tafi wajen magana cewa shi gold da aka sa, tunda an ce ba a cirewa, wato a dukiya ne, kuma yana yiwa kuɗi ne mai yawa. To tunda kuɗi ne mai yawa, haƙƙi ne na magada. Wannan ya faru cikin kwanukan Harun Rashid, khalifan musulmi na duniya, lokacin ɗaya daga cikin imamanmu na musulunci, Imam Malik. Wani mutum ya yi gargaɗin ɗan shi cewa ɗan nan fa ya riƙa biyayya ga Allah, ɗan nan fa ya riƙa biyayya ga Allah. Idan bai riƙa biyayya ga Allah yadda ya kamata ba, to shi fa zai masa baƙin ciki idan wato zai mutu, zai sai da kadarorin shi ya mai da su a kuɗi na zinari ko na lu'i-lu'i, duk ya haɗe su ya tafi da su lahira. Haka kawai uban ya yi. Da haka uban da ya tashi ya ji ciwon ajali ya kama shi, ya ce aje a saida maka kaza, a saida kaza, a saida kaza. Aka samo mashi dinarori masu kyau, irin masu tsada, masu ɗan ƙaramin hajami. Ya riƙa totsa dinari cikin dawo ya haɗe, ya totsa cikin dawo ya haɗe, ya totsa cikin dawo ya haɗe, har ya haɗe kuɗin shi kaf, ya kwanta ya mutu. Labari ya kawo cewa Alhaji wane zai rasu, ya haɗe duk abin da yake da shi, ya ba 'ya'ya ba gado. Kuma nan mahukunta suka ce ai ba za a yi ba, a yi musu asara, a je a tono shi, a zo a samu wanda ya iya kwarewa a fasa shi, a cire kuɗin mutane, a maida shi a ɗinki, a maida shi a abin nan. So bari akwai malamai sun tattauna wani adadi ne na kuɗi za a iya fasa mutum in ya haɗe ya tafi da shi, wani adadi ne za a iya ƙyalewa ba sai an kankare wannan ba. To wannan ya danganta shi dinarin na nawa ne aka makala a haƙorin. Yana da wata kimar za a ce lalle asara ce aka tafka babba. In yana da wata kimar da yake kuɗi ne mai yawa, in ya ta mutu ko ya mutu a kankare shi. In bai da wata kima shi kenan ana iya barin shi. Amma dai abin da ya fi kyau shine wanda ya mutu da haƙorin zinari a baki a cire, a cire. Tun daga yayi annabi ya yi umarni a kwance kitso na duk wata kawar duniya da wani adon duniya, wasu kaya masu kyau duk a cire, komai a cire, a maida likafani kawai wanda yake za a farka ne a samu abin nan. So duk wani ado na duniya ka a tafi da shi. Alabashi za mu tattauna maganan kasancewa haƙorin zinari lum'a ne da ake bari wajen alwala ko wanka, ko dai ba lam'a ba ne ba. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Kusa Shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.